Saƙonni ne daga 'yan Pi. Eh, bari in gaya muku saƙonnin da 'yan ta fashe suka aiko mana. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Wannan ya ce, Allah ya ja kwanan malam, idan ta fashe zan nemo ka. Wannan kuma Jamilu Basiru Muhammad ya ce, malam, aski ya zo gaban goshi fa, insha Allah idan har ta fashe zan buɗe maka gidan talabishin da rediyo wanda za ka dinga gudanar da karatuttukanka a can. Jamilu Basiru Muhammad. Wannan kuma ya ce, Samira Buhari ce ta ce, Allah gafarta mala, idan ta fashe to zan biya maka, kana cikin mahajjata da zan biyawa, kuma zan gayyace ka walima buɗe ka ta fara masallaci da zan gina insha Allahu, a sa ma addu'a. Wannan kuma Adamu Muhammad Bello ya ce, malam, da zarar ta fashe zan aiko maka da miliyan 10 insha Allah. Wannan ya ce sunansa Zaharaddin Elo, ya ce, malam kenan za ka sha mamaki, domin kuwa idan ta fashe zan gina maka katafaren masallaci da islamiyya. Wanda ya ce, malam, tare da tarin girmamawa na yi maka alkawarin motar miliyan 120. Sunansa Naziru Usman. Ya ce, na maka alkawarin motar naira miliyan 120 idan ta fashe, saboda wannan bayanin da kai za mu baka mamaki insha Allah. Wannan kuma ya ce Muhammad Kabir Kabara ya ce, malam, idan Pi ta fashe zan ƙara kafa maka sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata kimanin 5,000, za a riƙa biyan su 250,000 duk wata. To ga su nan dai suna taimun alƙawura. Da haka Salahuddin sai ka bi ka ɗauki sunayensu da lambobinsu. Eh, hadda mai private jet ko? To kaga ya kamata ni ma in yi addu'a ta fashe ko? Wato ni da dabara sai sun shigo da ni cikin nima an ziga masu jiran ta fashe. An maka alkawarin private jet da mota ta miliyan 120, har da sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata 5,000, kowane ma'aikacin ɗan Hizba zai dinga ɗaukar 250,000 a wata, kuma mutum 5,000, kuma ba a sa ranar da Hizba za ta ƙare ba. Eh, to saboda haka an ce wani ya ce wani malami ya ce, akara makalla, idan ta fashe zan gina maka wani katafaren asibiti. Sai ce, zai kai girma na Dawanau? Da zo da haka masu alƙawura duk gashi nan mun gan ku, masu comment sun kai mutum 521, masu sharing sun kai mutum 3,800, masu kuma wanda suka yi liking ɗin wannan sun kai mutum 14,000. Duk waɗannan ya alƙawura ne cewa in ta fashe, kuma sun ce masu sauraron karatu a gaya muku duk za a biya muku umara da haji ta fashe. Da haka yanzu me ya kamata mu yi kenan? Mu yi addu'a ta fashe. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.